Labarai da ɗumi-ɗuminsa a dangane da batun yaƙin ƙasar Iran, Amurka da kuma Isra'ila, yayin da ake kan tinja-tinja kan batun yarjejeniyar zaman lafiyan tsakanin ƙasar nan ta Iran da kuma ƙasar Amurka, yayin da buƙatun da kowanne ya buƙatar wato ya zamanto cikas ga kowannensu, bi ma'ana yayin da buƙatun ƙasar Iran Amurka ke nuna ba za ta aminta da su ba, haka zalika ƙasar Iran ita ma na nuna ba za ta aminta da buƙatun ƙasar Amurkan ba. Sai dai a sabon daftarin kundin da wato suka gudanarwa juna, kamar yadda Iran ta karɓi sabon daftarin ƙasar nan ta Amurka, Amurka ma ta karɓi nasu. A yanzu Donald Trump da yana jiran ya ji mai ƙasar Iran za ta ce kan daftarin da suka tura mata, wato na buƙatun da suke buƙata lallai Iran ta yadda da shi. A cikin wannan al'amari, shin yaƙin nan ya zo ƙarshe ko bai zo ƙarshe ba? Kamar yadda Donald Trump yake ambatawa, suna sa ran yaƙin ya zo ƙarshe. Ana ci gaba da jiran tsammacin wato cimma yarjejeniya tsakanin Iran da Amurka kan yaƙin da ke gudanar. Kafar yada labaran Amurka ta Axios ta ce fadar gwamnatin Amurka ta nuna cewa an kusa cimma yarjejeniya. Hakan nan shugaban Amurka Donald Trump ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu na nan daram-dam, duk da wato harƙallar nan da aka samu kwanaki 2 da suka gabata a mashigar Hormuz, wanda aka yi musayar wuta tsakanin jami'an ƙasar Iran ɗin da kuma jami'an ƙasar Amurkan a mashigar ta Hormuz. Rahotanni sun ce yarjejeniyar da wato Amurka ta gaba shafi ɗaya ce kuma wato mai kunshe da sharuɗa guda 14. Wasu daga cikin bukatun Amurka sun haɗa da cewa Iran za ta kawo ƙarshen shirinta wato na nukiliya, inda ita kuma Amurka za ta ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba wa ƙasar Iran, sannan kuma za a buɗe mashigar Hormuz. Dakatar da shirin Iran na nukiliya da kuma buɗe mashigar Hormuz su ne abubuwa biyu da ke yin cikas ga kawo ƙarshen yaƙin. Rahoton kafar yaɗa labarai ta Axios ta ce wato bukatun da Amurka ta gabatar sun bayar da haske kan cewa Amurka na son a kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai yayin da ke wato jiran martanin ƙasar Iran, Amurka na ci gaba da toshe tashoshin ruwan Iran. Trump ya nuna cewa ana lalubo mafita. Shugaban Majalisar Tsaro ta Iran Ibrahim Raza'i ya bayyana yunkurin da ake yi na lalubo hanyar zaman lafiya a matsayin mai ficewa. Sai dai Raza'i ya ce a ankare suke idan har Amurka ta ƙi amincewa da sharuɗan Iran. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Bakai ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Iran cewa wato Iran na ci gaba da nazari kan sharuɗan Amurka na kawo ƙarshen yaƙin. Ismail ya ce ita Iran ta gabatar da wato tata bukatun ne ta hannun masu shiga tsakanin na Pakistan. Bugu da ƙari, a wani bayani da ya wallafa a shafin sada zumunta na X, Bukayi ya ce masu shiga tsakani na da buƙatar yin aiki tukuru wajen warware rikicin. Ana buƙatar yin tattaunawa da zuciya ɗaya, kuma hakan na nufin tattaunawa ba gardama ba ce, ba ƙoƙarin tilastawa ba ne, ba yaudara ba ce, ko kuma amfani da wato ƙarfin tuwo ba. Menene masana ke cewa kan abin? Masana na cewa za a sha wahala wajen cimma duk wata yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin, kuma za a ɗauki dogon lokaci, musamman idan aka zo kan maganar watsi da shirin nukiliya na Iran, babban aiki ne. Wakili a fadar shugaban Amurka wato da kuma mai sharhi kan siyasa Holly DeGrace sun ce gwamnatin Donald Trump ba za ta amince da wata yarjejeniya ba har sai an cimma matsaya kan batun makamin nukiliya, kuma abu ne mawuyaci. Akwai kuma shakku kan ko dakatar da shirin Amurka na yi wa jiragen 'yan kasuwa rakiya ta mashigar Hormuz ko kuma buɗe mashigar ba zai kawo cikas ga cimma yarjejeniyar ba. Wani tsohon babban jami'i na ma'aikatar tsaro ta Amurka ya shaida manema labarai idan aka cimma wannan yarjejeniya, hakan zai bayar da wato damar sakin jiragen ruwa da aka kama, kuma zai zamo ginshiƙi wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi. A yanzu dai ana kan wato tsini na sato kasa katsi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar nan ta Amurka kan wannan yaƙi da yake gudana.
Domin kuwa wannan babban batu na buɗe mashigar Hormuz da kuma wato watsi da makamashin nukiliya, Iran ta yi watsi da shirin nan nata, babban aiki ne, kuma shine abin da yake kawo tsaiko da cikas a cikin wannan yarjejeniya. Domin idan ba za ku manta ba, a shawarwarin da wato masana da kuma manya ke bayarwa cewar Iran koda za ta yadda da komai, kada ta sake ta yadda da batun watsi da shirin nukiliyarta, domin idan Iran ta yi watsi da shirin nukiliyarta, to fa ta yi watsi da babban gagarumin al'amarin da zai mai da ƙasar ta koma baya. Kamar yadda ake ambatawa cewa ƙasar Iran ƙasa ce wadda a yanzu ta taso kuma ta shiga sahun ƙasashen duniya ta bankara, duk da ba a so, amma Iran ta kai karanta ya kai tsaiko, duk da ƙasar Amurka da Isra'ila na ƙoƙarin daƙile ta, amma suna can suna kwance suna bacci. Ƙasar Iran ta yi nisan da ba za su taɓa iya da ita baya ba. A yanda suke kallo cewa idan ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya, to fa ta zama masu ciwon ido, kuma ba za su taɓa iya wato taka mata birki ba. A yanzu ma sun gagara taka mata birki, ina ga idan ta mallaki makamin nukiliya? Kuma haka zalika idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, cikas ne ga mamayar da ƙasar Isra'ila da Amurka ke yi da kuma irin yadda suke yin abubuwa na kama karya ga ƙasashe na Gabas ta Tsakiya da ma duniya. Idan Iran ta mallaki wannan makami, to fa Iran za ta dinga taka masu birki cikin wannan muradai nasu, kuma ya zamanto Iran ta kawo ƙarshen muradansu. Kai har wasu ma na ganin super power da ƙasar Amurka ke riƙe da shi, Iran sai ta raunata shi, ballantana ma a yanzu ta fara kasara su. Abin ma da ake kallo nasarar Iran shine har ta iya tunkarar waɗannan ƙasashe manya waɗanda ake ganin wato Iran ɗin ba za ta iya tunkarar su ba, domin tunkarar ƙasar Isra'ila da Amurka a lokaci ɗaya babban aiki ne, sai ƙasar da ta shirya. To wannan ana kallonsa da nasara ce da Iran ta samu har ta tunkari waɗannan ƙasashe kuma aka fafata na tsawon wata, amma kuma babu abin da wato ya gagara. Isra'ila da Amurka ba su iya kawo ƙarshen gwamnatin ƙasar Iran ɗin da suke da buri ba. Wannan ana kallonsa tamkar nasara ce da wannan ƙasa ta Iran ta samu. A yanzu dai ana jira a ga wannan yarjejeniya ta yadda za a yi ta cimmu, yayin da Iran ta nuna ba za ta yi watsi da shirinta na nukiliya ba, ita kuma Amurka na nuna ko za a cimma komai sai sun yarda da wannan al'amari. Tuma saurari, ƙarshen rahotannin labaran kenan. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a duniya. Sannan masu saurare, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar da za ta fito. Domin yin hakan ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da kuma kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode.